أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan marece, ya nuna muna wannan rana, ya nuna muna sake zagayowa wannan wata mai alfarma mai albarka, wannan babban baƙo, watan Ramadan. Yau shekara ɗaya da yin karatunmu na tafsiri a wannan masallaci mai albarka na garin Abuja a unguwar Utako, masallacin FOMWAN, hedikwata ta ƙungiyar mata musulmi na Najeriya a nan garin Abuja. Jama'a, wannan ba ƙaramin godiya ya kamata mu wa Allah maɗaukakin sarki ba. Daga shekarar bara zuwa yanzu, Allah ɗaya san wanda an yi wannan azumin na Ramadana da shi, amma yanzu ba shi, yanzu yana ƙasa. Da yawa waɗanda a shekarar da ta wuce suna cikin ƙoshin lafiya da ƙarfi, yanzu ba lafiya. Kai ka abubuwa sun canza, amma dai mu a nan gwargwado, alhamdulillah, muna cikin ƙoshin lafiya, kuma Allah ya ja kwananmu da iko har yanzu yau 1 ga watan Ramadana. Allah ya ba mu ikon halartar wannan tafsiri, wanda wannan yana ɗaya daga cikin wuraren da Allah maɗaukakin sarki ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana a cikin hadisi cewa duk lokacin da mutane suka taru a cikin ɗaki daga cikin ɗakunan Ubangiji, sai mala'iku sun zagaye su, rahama Allah ta lulluɓe su, sannan kuma Allah maɗaukakin sarki ya ambaci sunansu yana yabon waɗannan bayi daga cikin mutane ko kuma al'umma keɓantattu, su ne mala'iku. Don haka jama'a, muna cikin waɗanda Allah yake alfahari da mala'ika, yana cewa ku duba, duk sun bar ayyukansu, sun bar kasuwancinsu, sun bar shagullansu, sun zo domin su karanci addini, su yi zikiri na wanda Alƙur'ani shine babban zikiri, sallah zikiri ce, zikiri da aka yi subhanallah wa bihamdihi, Allahu akbar, da sauran azkar dukkan su zikiri, amma wala zikirullahi akbar. Da yawa malamai suka ce wannan shine sallah ko kuma karatun Alƙur'ani. Jama'a, yau 1 ga watan Ramadan na shekarar musulunci, yau shekara 1444, wato bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 23 ga watan uku, waton March kenan ko, shekara ta 2023. Fatar Allah maɗaukakin sarki ya dajja kwananmu, ya nuna muna wannan rana ta 1 ga watan Ramadan, ya nuna muna Mun ƙarasa wannan tafsiri a ƙarshen Ramadana cikin ƙoshin lafiya. Ba ma ƙarshen wannan Ramadana ba, Ramadana masu yawa, marratin adidatun madida, cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ja kwananmu cikin ƙoshin lafiya da ƙoshin arziki, ya kuma da kuma ya ba mu dama ta yi mashi bauta cikin ikhlasi. Allah ka karɓa muna ayyukanmu. Allah, wa'annan zaɓuɓɓuka da aka yi, ya Allah, wa'anda aka zaɓa, ya Allah, ka ja hannunsu, ka yi musu jagora, ka ba su ikon yin daidai, ya Ubangiji. Ya Allah, ka taimaki ƙasanmu, ka taimaki al'ummanmu. Wannan talauci da tashin hankali da sauran abubuwa da suka dabaibai wannan ƙasa, ya Allah, kai muna maganinsu. Jama'a, karatunmu na ƙarshe na waccan shekara, ina iya tunawa 27 ga watan Ramadana na shekara ta 2022 kenan, shekara 1443, mun tsaya a ƙarshen Suratun Nur. Ƙarshen Suratun Nur. Yau da ikon Allah za mu fara a farkon Suratul Furqan. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Na'am. Masha Allah. Wannan sura wadda aka kira da Suratul Furqan, wadda sura ce ta 25 a cikin jerin gwano na surori idan ka fara tun daga Fatiha a ka zo Suratul Baqara, Suratul Ali Imran, Suratul Nisa, har zuwa wannan sura ta ƙarshe wadda muka gama last year, Suratul Nur. To wannan ita ce sura ta 25 a wannan tsari. Amma ba ita ce ta 25 a saukarwa ba. Kamar da kuka sani, Alƙur'ani ya sauka ayoyi daban-daban. Idan ayoyi suka sauka, Allah saukar da aya, sai Jibril ya gaya ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan aya farkon sura ne, ko kuma za a haɗa ta da sura ta kaza wuri kaza da kaza, gwargwadon yadda Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara. Har Alƙur'ani izo 60, sura 114 suka kammala. To don haka a tsari a hatma wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar sahabban shi a kai, yadda tsari yake daki-daki na Alƙur'ani, wannan ita ce aya, ita ce sura ta 25. Wannan sura wadda aka kira da Suratul Furqan, an kira ta da Suratul Furqan saboda a farko, tun a aya ta farko, Allah maɗaukakin sarki ya ambaci ɗaya daga cikin sunan Alƙur'ani wanda shine Alfurqan. Alƙur'ani yana da sunaye daban-daban. Bayan sunan shi Alƙur'ani, Allah ya ambace shi da azzikir, ambato. Allah ya ambace shi da alkitab. Allah ya ambace shi da alfurqan. To maudu'i ko kuma wannan sura ta samu sunanta daga farkon ayan nan da Allah ce: tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Ta samu sunanta tun daga nan. Wannan sura ta Suratul Furqan sura ce makiyya. Kamar da kuka sani, ɗabi'a ta suwarul makiyya, Surori waɗanda aka saukar a Makka mafi yawa suna ba da ƙarfi ga abin da ya shafi tauhidi, suna ba da ƙarfi ga abin da ya shafi a ba da haƙuri da lallashin sahabbai da ƙarfafar da imaninsu su yi haƙuri irin hali na miɗasi da suke ciki da wahala da tozartawa da izgili da mushrikai suke masu. Har wa yau cikin siffofi na suwarul makiyya shine ana challenging ɗin kafirai kamar da suke son su yi challenging ɗin addinin musulunci da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbai ma baki ɗaya. A surori na Makka babu maganar munafukai, saboda inda aka samu munafukai shine Madina. Lokacin da daular musulunci ta kafu, wasu suna jin tsoro su zo su bayyanar da kafircinsu, ko dai zan ba su samu abin da suke so ba ko wani abu daban, to sai su yi munafuci su nuna su musulmi ne, amma ga haƙiƙani ba musulmi ba ne. Don haka kamar al'ada, kamar yadda sauran surori suke na Makka, ita ma wannan sura mai suna suratul abin nan Furqan ta yi ƙoƙarin kula da walwale shubuhohi daban-daban na mushrikai game da annabi, shi annabi karan kanshi, da Alƙur'ani shi ma. Akwai wasu shubuhohi waɗanda suke sakawa inda za mu gani a cikin wannan sura, waɗanda ba ga wanda Allah ya ba basira ba shubuha ba ce, ba abin rikici ba ne. Suna cewa, ha, ya wai wannan manzo wai annabi ne amma yana cin abinci, yana zuwa kasuwa, me yasa kuma da Allah ya tashi aiko da shi ba aiko da wani wanda zai taimaka mashi ba cikin mala'iku ya tabbatar da duk ya faɗi magana ya gasgata shi? Wannan ba wani abin gaba ne, shubuha ce ga wanda kila bai gane ba. Ina sauran annabawa an yi musu haka? Har wa yau wannan sura tana tabbatar da inganci na annabcin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kyautata aƙida ta imani da Allah Maɗaukakin Sarki, da tabbatar da lallai akwai tashin alƙiyama, kuma bayan tashin alƙiyama akwai sakamako. Har wa yau akwai 'yan ƙisoshi a cikin wannan sura kamar da za mu gani da ikon Allah, wanda ƙissoshi Allah yana kawo su domin su zama ibratun li'ulil absar, su zama abin lura, abin ɗaukar darasi don mutum ya san abin da ya faru da wannan al'umma waɗanda suka shuɗe, shi ma in bai bi Allah sau da ƙafa ba, waɗannan abubuwan da suka faru da shi za su suka faru da su za su faru da shi. Don haka za mu ga irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gyara ƙwarai na mushrikai kamar da suka so su waton su ci gyaran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma ina Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da ansoshi ga game da waɗannan abubuwan a baki ɗaya. A ƙarshe wannan sura ta cikata da irin siffofi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da siffofi da kyawawan ɗabi'u na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda kyawawan ɗabi'u su suke sa mutum ya zama jagora na gaskiya, ya zama abin koyi. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin koyi ne ga al'umma, abin koyi ne ga duniya baki ɗaya. To za mu ga irin yadda wannan sura ta zo muna da kyawawan ɗabi'u na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan sura ta Suratul Furqan tana da aya 77, aya 77. Wato idan muka duba tana cikin surori waɗanda suke ba tuwal ba. Akwai surori kamar da kuka sa an bamban an kasa Ƙur'ani kusan gida bakwai.
Akwai tiwal, surori masu yawa waɗanda daga 100 ne zuwa sama, irin Suratul Baqara, irin Suratu Ali Imran, irin Suratul Nisa'i, irin su Araf, irin su An'am. Sai masu bi musu, su kuma daga 100, 100 da kaɗan ko abin da bai shiga ce 100 ba. To wannan sura tana cikin kashi na uku wanda daga 50, 70 ba su kai dai 100 ba. To don haka a irin yadda aka yi classifying ɗin surori na Alƙur'ani, wannan sura ta Suratul Furqan mai aya 77 tana ɗaya daga, tana kashi na uku, waton aya 77 ba su kai 100 ba. Bayan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allah madaukakin sarki ya ce: tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Alladhi lahu mulku as-samawati wal ard wa lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Kamar da muka sani, al'ada ta Alƙur'ani shine kowace sura tana buɗewa da bismillah, wanda shine al'ada na Alƙur'ani. Sai kuma sura ɗaya, Suratul Tauba, wadda bata buɗe da Alƙur'ani ba saboda wasu hikimomi da Allah Maɗaukakin Sarki ya bar ma kanshi sani. Yayin da suratul wannan basmala, cewa bismillahir rahmanir rahim, akwai wasu daga cikin malaman Alƙur'ani sun tafi akan cewa ma aya ce daga cikin Suratul Fatiha. Ma'ana Suratul Fatiha, idan ka karanta Suratul Fatiha baka yi bismillahi ba, kamar baka karanta ba, a wannan ra'ayin, a wannan mazhaba. Don haka ko da kana karatun sallah, idan ka kawo za ka karanta Suratul Fatiha, sai ka ce bismillahir rahmanir rahim, sannan ka fara alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah ɗin nan tana da matuƙar muhimmanci, wanda hadisi ya zo ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk al'amarin da aka fara ba a fara da bismillah ba, to mai yankanka albarka ce, wato albarkar shi ba ta da yawa. Haka duk abin da za ka fara, za ka ci abinci ne, ka ce bismillah. Za ka yi wani aiki ne, ka ce bismillah. Mu duba a annabin Allah, Annabi Nuhu alaihi salam, jirgi makulli na control ɗin mota shi bismillahi majariha wa mursaha. Mun gani? To bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah Ar-Rahman, mai cikakken rahama, wanda a cikin rahamar shi ya yi arziki musulmi ya samu, wanda ma musulmi bai samu, wanda ma ba musulmi ba ya samu. Rahama Allah tana da yawa. Wa in ta'uddu ni'matallahi fala tuhsuha. Allah ce da za ku zauna ku ƙirga ni'imar Allah wanda rahama ce, to wallahi ba za ku iya ƙirga ta ba. Ar-Rahim, wanda keɓantattar rahama ce, malamai suka ce wannan ita ce jaza'i da cikon adalci na Ubangiji, wanda a gobe alkiyama wanda ya yi alkhairi ya ga alkhairi, wanda ya ga sharran, ya aikata shari ya ga shari. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. To Allah madaukakin sarki ya ce tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi. Girma da daraja da ɗaukaka da jinjinawa sun tabbata ga allazi, wannan da nazzala al-furqana ala abdihi, ya saukar da mai rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, shine Alƙur'ani, ya saukar da shi akan bawan shi. Nan da aka ce tabaraka, yana ɗauka kamar da muka fassara girma da ɗaukaka da jinjinawa da gwarzantawa ga Ubangiji. Har wa yau tabaraka yana ɗauka albarka. To kada ku manta muna da wata ƙa'ida ta shari'a.
Idan ma'ana biyu suka zo, kalma ta zo da ma'ana biyu, kuma dukkan waɗannan ma'anonin biyu ana iya kowace ta yi aiki ba tare da an abin nan ba, to sai a ɗauke su da ma'ana biyu. Don haka a nan tabarakal ladzi nazzala al-furqana ala abdi, girma da ɗaukaka tare da albarka sun tabbata ga sarkin nan da ya saukar da mai rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, shine Alƙur'ani, ga bawan shi. Wane ne bawan shi? Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba wani yabo wanda ya kai irin yabon Allah ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam da suna cewa bawan shi. Darajar mahal abin nan bawa wanda Allah ya halitta shine a tabbatar mashi bauta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Don haka duk aikin da za ka yi duniya babu abin da ya kai ubudiyya, ba abin da ya kai wannan bauta, shine cikakken yabon da za a yi maka. Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da siffofi da dama. Ya ambace shi da sunan ar-rasul, amana ar-rasul bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun. Ya ambace shi da sunan annabi, ya ayyuhan nabiyyu taqillah. Ya ambace shi da sunan shi Muhammadun Rasulullah. Ya ambace shi da siffofi daban-daban, bil mu'minina ra'ufur rahim. Ya ambace shi rahama, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Don haka yana da siffofi da suna wannan kusan irin daraja da martaba da Allah Maɗaukakin sarki ya ba annabin shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka nan Allah ya ce tsarki da ɗaukaka da girmamawa da jinjinawa sun tabbata ga wannan sarki wanda ya saukar da Alƙur'ani mai raba tsakanin gaskiya da ƙarya, yake rarrabewa a gane gaskiya ta fito kwata-kwata. Ja alhaq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Alƙur'anin nan a kan bawan shi, bawan shi shine Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda meye babban manufar da Allah ya saukar da wannan saƙo? Allah ya ce li lamu ta'lil li yakuna lil alamin nadhira, domin ya kasance mai gargaɗi mai jan kunne ga talikai. Me ake ce matalikai? Duk wani abin da kullu masu wallah alam ne. Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Jama'a, duk abin da ba Ubangiji ba taliki ne, farar da shi aka yi. Wato kenan Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da Alƙur'ani don ya zama nazir, mai gargaɗi. Ta cikin wata aya Allah ya ce mubashiran wa nadhira, mai bushara ga duk wanda ya bi Allah cewa zai shiga aljanna, wa nadhiran, mai gargaɗi da cewa wanda ya fanɗare kuma zai je wuta. Allahu akbar. Don haka Alƙur'ani wa'azi ne. Alƙur'ani shi zai gaya mana cewa in ka yi kaza Allah zai sakanka maka da kaza, kamar da za mu ga ayoyin da za su zo na gargaɗi da na bushara, to duka Alƙur'ani ya zo da shi. Don haka babban aiki na Alƙur'ani shine ya zama mai gargaɗi kuma ya zama mai bushara. Allah Maɗaukakin sarki ya ce allazi lahu mulku samawati wal ard, sarkin nan wanda ya saukar da Ƙur'ani ga bawan shi ya zama mai gargaɗi ga talikai. Allah ya ce shi ne wanda yake da mulkin sammai gaba ɗaya kari kakaf.
Duk sammai da ka sani, sammai guda bakwai Allah ya gaya muna, sammai guda bakwai ne, to Allah shi yake da mulkin su gaba ɗai. Na idan an ce mulki shine tafiya da duk al'amarinsu, da sanin abin da yake faruwa a cikinsu, da ba da umarni, da tafiyar da al'amari, da Allah shi ke cewa a yi dukan cikin waɗannan sammai ɗin. Jama'a, nan sama da kuke gani, sama da ta yi wa wannan duniyar tamu marfi, ta zama kwaba gare ta. Da za a ɗauki sama ta farko ɗin nan da muke gani duk duniya ɗin nan fa, a jefa ta cikin sama ta biyu, aka ce kamar ka jefa faranti ne a cikin daji, waton ba komai ba ce. Haka ta biyu, haka ta uku, haka ta huɗu, kowace da ta biyu za a ɗauke ta a jefa ta cikin ta uku, haka take kamar ka jefa faranti a cikin daji. Kun san faranti? Plate. Yanzu idan ka jefa plate a cikin daji, yanzu ko cikin wannan masallaci ka jefa plate, yana wani occupying wani space? To haka sama ta farko take compared to sama ta biyu, haka ta biyu take in ka auna ta da ta uku, haka ta uku take in ka auna ta da ta huɗu. Allah mai halitta. Yanzu ko wannan da 'yan science za su abin nan, za su taru, ɗan abin da Allah ya sanar da su game da galaxy, wannan duniyoyi na taurari da mi da sauransu, abin sai ya wuce saninka da tunaninka, jama'a. Balle wannan ɗan ilimi ɗan kaɗan ne Allah ya ba mutane. To Allah shi yake da mulkin sammai, shi yake da mulkin ƙasa. Ya ne muka san ƙasa ko ita guda bakwai ne? Allah maɗaukakin sarki ya ce wa minal ardi mithluhunna. Allah ya halicci sammai guda bakwai da kuma ko su ƙasa guda bakwai yayi kamar da ya sammai guda bakwai. Sannan sarkin nan walam yattakhiz waladan, bai riƙi ɗa ba. Allah baya da ɗa. Babban yabo da zaka wa Allah shine ka ce qul huwallahu ahad. Allah bai haihu ba, bai haifa ba, ba a haife shi ba. Kai ɗan adam, martabarka ya zama a ce ga mahaifinka, ga ubanka. Aibi ne a ce baka da uba, saboda rashin uba kenan ba ta hanyar kirki aka haifi mutum ba. Amma Allah maɗaukakin sarki da ya zama mahalicci, shi kuma samun ɗa gare shi a ce ya haihu, shi kuma abin nan na ƙasu ne. Domin Allah ba wanda zai sa ya yi lokacin da bai so ya yi ba, ba wanda ke hana shi lokacin da ya so ya yi. Amma in kai kana da wani, to dole ya zama akwai wanda ke sa ka in ka ce ba za ka yi ba, akwai wanda ke hana ka lokacin da ka so ka yi. To aka ce nan walam, Allah ya ce walam yattakhiz waladan, Allah bai riƙi ɗa ba, walam yakul lahu sharikun fil mulki, Allah baya da abokin tarayya, wani partner game da mulkin shi. Allahu akbar. Allah shi kaɗai yake mulki wanda baya tarayya da kowa. Allah bai da mataimaki ma, balle tarayya, bai da mataimaki. Amma kai ne in sarki kake, kana da waziri. In ma irin mulkin mu ne na zamani, za ka ga shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa, gwamna da mataimakin gwamna. Allah walam yakul lahu sharikun fil mulki, bai da wani abokin tarayya ga mulkin shi. A can ciki wata Allah ya ce law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Da a ce tsakanin sama da ƙasa ɗin nan akwai wani ubangiji koma bayan ubangiji Allah, wallahi da sama da ƙasa mulkin su ya ɓaci. Allah yana yabon kai ne, yana majjada kanshi, ya ce wa khalaqa kulla shay. Allah ɗin nan, ubangijin nan shine ya halicci komai. Abin bauta La yakhluquna shay'an, waɗanda su ba su iya halitta komai, ba irin Allah ne ba da wa khalaqa kulla shay. Ba ma ba su iya halitta komai, wa hum yukhlaquna, su halitta su aka yi, wanda shi Allah shine qul huwallahu ahad Allahu samad. Sannan wala yamlikuna li anfusihim darra, ba su iya waton amfanar da kansu su tunkuɗe ma kansu wata cuta. Da Allah zai sa musu wata cuta, ko da ta ciwon kai ce ko ta ciwon ciki, wala ba su iya tunkuɗe ma kansu. Wala naf'an, ba su iya jawo ma kansu wani amfani. Wala yamlikuna mautan, idan mutuwa ta zo musu kuma ba su iya mallakat, in Allah ya niyya ya karɓi ransu ba su iyawa, ba su iya su ce ba za su tafi ba. Wala hayatan, ba su iya saman ma kansu rayuwa. Da waɗannan abubuwan da suka ce su ne gumakan da suka ce abin bauta, ba su iya saman ma kansu rayuwa don ba su da rai. Wala nushuran, tashin alkiyama gobe idan lokaci yayi ba su za su da kansu ba, Allah zai tada su bisa ga dole su zo wajen tashin alkiyama. To jama'a, ku duba irin da salo na Alƙur'ani, irin yadda Allah ya bi abin nan daki-daki. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi siffofin shi, wasu daga cikin siffofin shi da darajar shi, a nan sai Allah ya kawo ya yi comparing, ƙaranawa tsakanin su waɗancan waɗanda suke bauta ma wasu abubuwa, wasu alloli. Shin waɗannan siffofin na Ubangiji suna da su ko kusa? Bal ma siffofin da suke da su siffofi ne na rauni waɗanda suke nuna ko a cikin halitta Allah suna cikin halitta mai rauni, saboda su ɗan adam ya sassaƙa su, ba su kai ma ko ga dabba ba, saboda alal aƙalla dabba halitta ce ta Allah. Bayan halitta ce ta Ubangiji, sannan dabba tana da hankali, tana da rayuwa. Amma waɗannan abubuwan da suke tarawa suna cewa su ne abin bauta, to ba su da rai, sannan ba su iya tunkuɗe ma kansu wani cuta. Yayin da yanzu dabba sa da za ka cutar da shi ko rago, yanzu zai ja baya ya yi protecting ɗin kanshi. To gumaka ba za su iya wannan ba. Kun gane comparing ɗin? Don haka waton wa'annan abin bautar da suke abin nan ko cikin abubuwa su ne mafi rauni. Mi Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa nan cewa la yakhluquna shay'an, tashin farko, alhali ma wahum yukhlaquna, wala yamlikuna li anfusihim darran wala hayatan, darran wala naf'an, sannan wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura. Wanda waɗannan siffofi kaɗan daga cikin halittun Allah suna da su, ko ba haka ba? Wa qala allazina
وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا.
Na'am. Wa qala allazina kafaru in hadha illa ifkun iftarahu wa a'anahu alayhi qaumun akharun faqad ja'u zulman wa zura. Allahu akbar. Mun gaya muku wannan sura suratul makiyya ce. Don haka za ku ga irin yadda kafirai da mushrikai suka riƙa gasa ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam maganganu. Allah ya ce wa qala allazina kafaru, wa'annan da suka kafirta. Don haka nan ya nuna muna mushrikai kafirai ne. Mushrikai kafirai ne. Allah ya ce wa'annan da suka kafirta suka ce in hadha illa ifkun iftarahu. Wannan alqur'anin da yake zuwa da shi, ana magana ne da alqur'ani ko?
Tun daga farko aka buɗe magana, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi. To in haza, wannan ba komai ba ne, wannan alqur'anin da yake faɗa wai ana saukan mashi, ƙiran ƙarya ne wanda ya ƙirƙira. La ilaha illallah. Asdaqul sadiqina, al-amin, wanda tun a lokacin jahiliya aka sa ma annabi da suna al-amin, shine mai gaskiyan masu gaskiya. Yanzu an ce wai ƙiran ƙarya ne yayi, wai ƙare da ƙarawa anahu alaihi qaumun akharuna, wasu mutane ne aljannu kamar da suke cewa suka taimake shi, suna kawo mashi wannan wani abu yana cewa alƙur'ani wanda yake kama da waƙa. Alƙur'anin nan Allah ya saukar da shi cikin hikima. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, babu wani abu da ake ji da shi irin hikima ta magana. Za a zo Larabawa, Balarabe ya shekara ɗaya yana waƙa, yana gyaggyara ta, ya gyara wannan, ya faɗi wannan, sai shekara ta zo idan aka zo cin kasuwa ta duniya ta wannan lokacin, irin suƙo Okaz, a zo a baje koli na waƙa, duk wanda ya waƙa shi ya zama ta yi fice, ta yi ta ɗaya, shi ne za a laƙa wannan waƙa ga bangon Ka'aba, sai kuma wata shekara in ta zagayo. To babban abin da suke ji da shi shine hikima da fasaha ta magana. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam littafi wanda shine mafi hikima ko a cikin littafan shi da mafi waton haɗewa ga duk sauran littafan shi. Don haka Allah sai ya yi musu mi, ya yi challenging ɗinsu, kamar da za mu gani a ayoyi na gaba, na cewa in sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wai shi ke ƙirƙira shi, to su zo da irin wannan alƙur'ani. In sun kasa fa, aka ce su zo ko bi ashar suwarin min misli, su zo da ko da abin sura 10, kuma ƙananan gajejjerun surori ma, irin su qul huwallahu ahad, inna a'tainakal kautsar, tabbat yada abi lahabin, su zo, suka kasa. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce su haɗa kansu, ba wai shi annabin da suka cewa shi kaɗai ba, duk cewa nan sun ce wasu mutane ke taimakon shi, a'a, su taimaki junansu. Kai da aka abin nan aka ce ko da aya guda ne su zo, suka kasa. To nan kun yi sun ce wai annabi shi ya ƙirƙira alƙur'ani, tunda dai Allah ya ba shi wannan hikima da wani abu ya sauka ko wani abu ya zo aka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya, sai alƙur'ani ya zo ya ba da wannan ansa. Ko idan wani abu ya faru, hukuncin shi ya zo ya sauka, ko wani abu na gaibi wanda aka yi shekaru aru aru wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sani ba, alƙur'ani ya zo ya labarta ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan suka ce wai ifkun iftara, kiran ƙarya ce annabi yayi, kuma wasu suka taimake shi, wanda suka taimake shi ɗinnan kuma kamar da suke cewa a wani abin nan nasu cewa abin nan aljannu ne ke taimakon manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukakin sarki ya ce faqad ja'u zulman wa zura, lalle sun zo da babban zalunci wa zuran da kiran ƙarya. Babu zalunci irin wanda ga gaskiya kana gani fili da fili ka ƙibinta. Wani irin zalunci ne wannan? Shine zalunci na shirka. A ina muka samu cewa zalunci na shirka? Allah ya ce muna inna zulma, inna shirka la zulmun azim. Lalle shirka ita ce babban zalunci, ba wani zalunci da kai ga irin shirka. Ka butulce ma Allah, Allah ya halicce ka, ya baka hankali, ya baka abin nan na lura, amma ka fanɗare ma Ubangiji saboda taurin kai, saboda kana hasada ta cewa an aiko annabi, kana ganin bai cincinci a aiko shi ba, sai dai daga gidanku ko daga ƙabilarku ko kai karan kanka, sai ka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hasada. Wannan ba ƙaramin abin nan, ba ƙaramin zalunci ne ba da kuma ƙiran ƙarya. Na'am.
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما.
Na'am. Wa qalu, suka ci gaba da cewa asatirul awwalina, ai wannan tatsuniyoyin mutanen farko ne da ake ji. Tatsuniyoyi ne na mutane da ake ji can tarihohin daban abin nan. Kun san tatsuniya da gaskiya da ƙarya, ko mahi yawan ta ma ba gaskiya ba. Yan ka ce tatsuniya. Wai alƙur'anin nan da annabi yake faɗa tatsuniya ce ta mutanen farko. Iktatabaha, wadda ya rubuta ta aka yi mashi shiftar ta ya zo yana faɗa. Fahiya tumla alaihi, ita ce wadda ake yi mashi shifta, aka yi mashi imla'i, dictating ɗinta, ana rubuta mashi, in ya zo sai ya zo ya ce ai mashi wahayi. Bukuratan wa asila, safe da marice ba shine aikin. Don haka aljannu da suke yin shekaru aru aru su ne suke ba annabi labarin cewa ga abin da ya faru lokacin annabi kaza, ga abin da ya faru lokacin annabi kaza, sai ya rubuta sai ya ce Allah ya sauka mashi alkur'ani. Don haka dai wannan dai na suna ƙara da tabbatar da maganar su, suna son su ƙara ƙarfafar da maganar su ta cewa in hadha illa ifkun iftarahu wa anahu qaumun akharun. Kun gani, shine fassara wannan. Wannan fassara shine iktatabaha fahiya tumla alaihi bukuratan wa asila. To Allah madaukakin sarki ya ce qul, ka ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qul, ka ce ya ma'aiki na, qul, ka ce ya kai bawa na wanda ni saukan mu alqur'ani ne mashi rahama, ya kai annabi na, annabin ƙarshe, ka ce anzalahu allazi ya'lamu sirra fis samawati wal ardi, sarkin nan wanda ya sama ya san sirri, ba wai kawai a nan duniya ba, duk a cikin sammai wal ardi da ƙasar da kuke magana na cewa tarihin da, shine ya saukan mashi da wannan littafin. Innahu kana ghafurar rahima, lalle wannan sarkin mahaliccin lalle mai cikakken gafara ne, mai yawan gafara ne kuma mai yawan rahama. Jama'a, kuna jin wannan abin kamar tarihi wannan ayin mutanen da ne. Har yau da muke magana yau a millennium wannan shekara, jama'a, an samu mutane, muna ji ko jama'a, har yau da ake wannan magana jama'a, an samu mutane waɗanda wai su ana ce musu thinkers, free thinkers. Ai annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai ƙwaƙwalwa, mutum ne mai basira, don haka shi yayi wannan littafin. Sai ka je in sun fara yabo sai ka ɗoka kamar yabon annabi ne suke, amma a ƙarshenta da sisa ce. A'a, sun yarda da annabi cewa is a gifted, yana da hankali, yana da mi, amma dai shi wannan alƙur'anin daga wajen shi yake. Wannan kalmatu haqqin urida biha batil, kalmar gaskiya ce wadda ba gaskiya ake so. Sun faɗi lalle annabi mai basira ne, yana da kaifin abin nan tunani, yana da basira, amma inda suka ɓata cewa wai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi yayi wannan littafi. To don haka Allah da kanshi ya ba da ansa, ya ce kul, ka ce musu anzalahu allazi ya'lamu fi sirra fis samawati wal ard, wanda ya san sirri a cikin sammai da ƙasa shi ya saukar da wannan alqur'ani. Innahu kana ghafura, lalle mai yawan gafara ne, mai yawan rahama. Na'am.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا.
Na'am.
أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل
Masha Allah. Kun san shi ɗan adam duk yadda yake, idan ya faɗi magana da ta gaskiya ce ko ta ƙarya ce, shi da kanshi ya san ba da gaskiya ba ne abin da yake faɗa, sai ya yi ƙoƙarin kawo wasu excuses na wanda zai kare kanshi, wanda yake ganin kamar zai tabbatar da hujjar shi. To cikin dalilan da suke kawowa na cewa wannan wai annabi ba annabi ba ne, kawai ƙarya yake yi, shi ne kawai ya shiga cikin ɗaki aljannu suna yi mashi wahayi yana cewa Allah aiko shi. To don haka cikin abubuwan da suke kawo dalili na hankali, suna wautar da wawaye, suna cewa qalu ma li hadha rasul. Kamar ya za a ce wai wannan manzo ne? Kamar ya za a ce manzo ne ya akulu ta'ama, gashi yana cin abinci? Ai bai kamata a ce manzo yana cin abinci ba, kamata ya a ce sam gaba ɗaya bai cin abinci. Wa yamshi fil aswaqi, sannan yana zuwa cikin kasuwa ya so wani abu ko ya saida. In dai har annabi ne Allah aiko shi, laula unzila ilaihi malaku, me yasa ma ƙari da ƙarau kuma ba aiko wani mala'iki ba, fa yakunu ma'ahu nazira, wanda zai kasance shine mai taimakon shi, in ya faɗi magana ya ce eh lalle Allah aiko shi. Kun ga ga wanda bai da abin nan zai ji eh lalle wannan dalili na hankali ne. In dai lalle Allah ya aiko shi, ya kamata a ce irin yadda mala'iku suke ba su ci ba su sha. Mun gane, ba su ci ba su sha, la ya'suna Allah ma amarahum. Sannan ya kamata a ce in dai har manzo ne, wani abin nan agent ne na Ubangiji, to ya kamata a aiko wanda zai protecting ɗin shi. Amma ya za a aiko shi shi kaɗai? Wannan sun ƙara nashi da abin da ke faruwa na duniya. In kana babba, kana sarki ko kana gwamna ko kana shugaban ƙasa, dole ya zama akwai wasu waɗanda za su riƙa ADCs naka da masu mi, ko ba haka ba? To shi Allah aiko shi, amma ba aiko shi da kowa ba. Kun ga wanda bai san ɗabi'a ta Allah ba da ɗabi'a ta yadda Allah yake al'amarin shi, sai ce eh lalle haka ne. To wannan cikin tabbayin da za a aika ma wannan, shin kuna da tarihin annabawan farko tun daga Annabi Adamu? Annabi Adamu yana cin abinci ko bai ci? Yana shan abin sha ko bai sha? Annabi Nuhu, Annabi Isa, Annabi Zakariya, Annabi Idris, duk wannan annabawan da kuka yadda da cewa annabawan Allah ne, shin suna cin abinci ko ba su cin abinci? Kun kowane ya kamata yadda suka kawo dalili na hankali a ba su wannan. Sannan waɗannan annabawan da kuke cewa annabi ba aiko shi da mala'ika ba, sun su ma an aiko su tare da mala'iku suna abin nan? Sannan Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani, da Allah aiko shi mala'iki kamar da kuke cewa ko da wani abin nan, ai ba zai muku sauƙin kusanta ba. Sannan an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ɗabi'un shi, kyakkyawan halayen shi, yana haƙuri, yana ba wanda ya hana mashi, yana haƙurin wanda ya cutar da shi. Inda Allah ya aiko mala'ika, da abin bai kasance haka ba. Za ka ce ai ba ko ba mamaki, ai mala'ika ne, mu dan adam ya za mu iya wannan haƙuri? Kun gane? To amma sai Allah aiko mutum irin ka mai jiki da jini da tsoka. Kul innama ana basharun mislukum yuha ilayya. Ka ce musu ya Rasulullah, ni dan adam nake mai jini da tsoka kamar ku, bambanci na da ku yuha ilayya, ana yi mini wahayi, ku kuma ba a yi muku. Muna ji ko jama'a ko? To don haka duk wannan shubohin da suka kawo suka ce auyul ilaihi kanzun, wai me yasa ba ma yi shi mai kuɗi ba? Allah ya bashi wata tama wani taska. Kun ga su ma'aunin su ma'aunin duniya ne. Babban mutum ya kamata ya zama yana da kuɗi. Aw takunu lahu jannatun ya'kulu minha, ko ya zama yana da wani lambu wanda yake gwanin ban sha'awa, ya ci duk abin da yake son ya ci.
Yana son ya sha apple ne, ya ci ayaba ne, ya sha rumani ne, ya sha mangwaro ne, kai kan sai abin da ya ga dama. Ita ce alamar ni'ima ta duniya ko? Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. Suka ci gaba da cewa wannan dalilan da muka kawo muku na cewa yana cin abinci, yana shan abin sha, yana zuwa kasuwa, ba a bashi mataimaki ba mala'iki, bai da kuɗi, bai da wani lambu. Wallahi ku sani, mun gaya muku magana, ban sani ba a ya yaushe ake kiran sallah na abin nan? Eh? Eh? To mutum zai iya cin abinci, ka gane ko? Ehen. A har kun gane ko? A abin nan har lokacin da mun gane ko, har lokacin kafin a yi kiran asuba ɗin nan. Don haka da ake cewa wai ƙarfe 10 kafin a yi kiran sallah a kama baki, ba abin nan. Shi dai abin da ya tabbata, annabi lallai yana gama sahur ɗin shi, wanda tsakanin sahur da kuma alfijir hito aka ce kama a karanta aya 50. Aya 50 ɗin nan wasu suka ce to yana iya kai minti 15. To don haka ya kamata kafin minti 15 mutum ya yi mai ya tsaya. Kun gane? Amma don ka riƙa cin abincinka har 5 ɗin nan da minti nawa? 5 da minti ake tsayawa ko alfajir sadiq, to wannan ba komai ba ne. Kun gane ko jama'a ko? 5 da minti 8. Kun gane ko jama'a ko? To lokacin mutum ya kamata. To don haka idan mutum ya ci da minti abin nan ya yi kuskure. Nawa ne ka gani nan? Eh? Eh? To ya aka yi malam? Naka daidai yake ko? 523 ko 508? To bayan sallah mu yi rectify tsakanin na malam Zahardin da namu. Da yana da nisa fa, lokacin yana da ba ko minti 1 ba, ba minti 2 ba. Allah ya sa mu dace. Insha Allah za mu bayan gama karatu, insha Allah za mu gano actual lokaci. Na'am. Tambaya ta gaba. Ina ganin karatunmu za mu fara yau, mun samu jinkirin farawa saboda yanayi na abin nan na yau ne ranar farko da kuma shirye-shirye insha Allah. Gobe za mu fara a ƙarfe 4:15 insha Allah, don mu samu kowa ya koma gida cikin lokaci. Insha Allah sai mu dakata nan. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.